Wannan shine gari ko kuma island ɗin da ya fi kowane gari haɗari a duk duniya a halin yanzu. Saboda tsabar haɗarin wannan gari, gwamnati ta hana kowa zuwa wannan gari. Idan ka kuskura ka sa kafarka a wannan gari, sai dai a gidanku iPhone, domin kamar da kuke gani 'yan garin bin ka suke da harbi, ba sa son bako. A tarihi duk wanda ya je garin baya dawowa. Kamar da kuke gani, wannan bawan Allah da shi da abokinsa suka je har yanzu ba su dawo ba. Sun samu sun yi bidiyo sun saka, amma har yanzu ba su dawo ba. Mutanen da suka fara yi musu bidiyo na farko Turawa ne. Sun je su shooting film, sai suka so su kulla kawance da wannan kabila. Suka fara zuwa kullum suna ajiye musu kwakwa da kayan saka, amma wannan kabilu sai dai a hango suna haƙa rami suna binne wannan kayayyaki, ma'ana ba sa so kenan. Bacin sun haƙa rami sun binne kyautar da aka kawo musu, sai dai kuma harbi ya raba su da wanda suke kawo kyautar nan. Kun gani kai alama su riƙe kwari da baka, ba sa son baki. Wannan mutum mai suna John Allen Chan shine mutumin da wannan kabila suka kashe. John Allen Chan fadan Krista ne, wato pastor ne, ya so ya kai wannan kabila addinin Kiristanci. A inda ya fara zuwa kullum yana dawowa yana kai musu kyauta yana dawowa, da ƙarshe da suka ci nasara suka harbe shi suka kashe shi. Sai daga baya aka gano gawarsa. Tarihi ya nuna babban dalilin da yasa wannan kabila ba san mutane ya koma asali ne ga Turawan mulkin mallaka. A inda kamar da gani Turawa su suka musu kashe-kashe, suka musu sace-sace, suka su ƙwace musu kayan arziki. Wanda tun daga lokacin suka tsani wani bako ya je shi wannan gari suke kashe shi. Suna wannan kabila Sentinel, suna nan a tsakanin India da kuma Thailand. Kuma har yau har gobe an ce wannan kabila ba su da bako ba. Yanzu dai magana da nake gaya muku a da labari da suke na an kasa saba da wannan kabila. Shin kuna ganin da cewa ta wata hanya za a ba a saba da su idan ana so a saba da su? Allah ya sa mu dace.